السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisinmu na 24 a majalis na wannan shekara, wadda muke karatu a cikin Suratul Baqara. Wannan yana tambaya, kusan abin da tambayar ta kunsa ya gabata a baya, duk da bambanci, akwai bambanci, shine abubuwan me ya kamata mutum ya yi a wurin addu'a a irin dararen da ya kamata, wayanda ake sa ran cewa darare ne na Lailatul Qadri za ta iya kasancewa. Abubuwan da aka faɗa a baya na addu'a da ladibban addu'an da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya mai da hankali a ciki a addu'a su ne muhimman al'amura, domin bawa a wannan rayuwar ta duniya yana da ɓangarori ne guda biyu, ɓangare na duniya da kuma ɓangare na lahira. To kowa yana mai da hankali galibi akan abin da ya fi mahimmanci a wurin shi. A nan ne ake gane mahimmancin mutum. A bashi wata dama a ce roƙi abin da kake so a rayuwa. To nan ne za a auna hankalin ɗan adam a gane menene ya fi mahimmanci a wurin shi tsakanin duniya da kuma lahira. Akwai wanda duk inda ya samu wata dama wadda ake nuna wannan damar dama ce ta Allah, yana karɓan addu'ar bayi, to yakan manta da lahira, yakan sa hankalin shi akan duniya tsantsa. Hatta maganar da ake yi Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, wani hadafin shi kawai shi dai ya riski Lailatul Qadri ya zama mai kuɗi. Shine kawai tunanin babban muhimmin da kowa yake sa maran shi, shine kawai zai samu Lailatul Qadri zai yi arziki. Ma'ana hadafin mutum a rayuwa duniya ne kawai, amma babban hadafin wanda shine lahira, a irin waɗannan damammakin mantawa muke yi da su. Shine abin da Allah ya zargi waɗansu mutane da cewa in an yi aikin hajji an zo Arfa, Allah ya ce a yi addu'a a roƙi Allah. Amma Allah ya ce a cikin mutane akwai wanda za su rinka tsayawa ne kawai akan rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ya Allah, ka ba mu a duniya, iya abin da za su yi ta roƙa kenan. Allah, ka ba mu kuɗi, ka ba mu mulki, ka ba mu kaza, ka ba mu kaza, har ya gama addu'ar babu rabon lahira a ciki. Allah ya ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, shi bai da wani rabo a harkar lahira, duniya kawai ya sa a gaba. Sai Allah ya kawo kashi na biyu daga cikin mutane, ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A cikin mutane kuma akwai waɗanda suke cewa ya Allah, ka ba mu mai kyau a duniya, ka kuma ba mu mai kyau a lahira, sannan ka tsare mu daga azabar wuta. Sai Allah ya yabe su ya ce ula'ika lahum nasibun mimma kasabu. Wannan su ne za su samu rabo na abin da suka yi na aiki. Allah zai ba su rabon aikin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab. Kaga Allah ya kasa mana mutanen gida biyu, waɗanda duniya tsantsa da kuma waɗanda duniya da lahira. Su wane ne Allah bai kawo ba a nan? Waɗanda lahira tsantsa, lahira tsantsa. Shi kuma Allah bai kawo mu mu zama lahira tsantsa ba. Muna da rabo a duniya, muna da rabo a lahira. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Lokacin da Allah yake magana akan Ƙaruna da irin dukiyar da Allah ya bashi, da ake faɗan irin nasihar da ake mai da wa'azin da ake mai, shi ya ce mai wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka nemi lahira da abin da Allah ya baka na dukiya, ka yi amfani da dukiyarka, ka yi amfani da matsayinka, ka yi amfani da muƙaminka, ka nemi lahira da shi. Shine wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah. Sai Allah ya ce me? Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma kuma kada ka manta da rabanka na duniya. Ba ce kakka kula duniya ba, ba ce kakka ji daɗi a duniya ba, ba a ce kakka ci abin da kake so na halal a duniya ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kuma abin da ake buƙata wannan a raban kanka kenan ko, bayan ka nemi abin lahira, sannan kai karan kanka kakka manta da kanka akan abin da ya shafi duniya. Sai kuma aka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilai, kai ma ka kyautata ma bayi kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Ma'ana ka nemi lahira, sannan ka yi amfani da abin da zai amfane ka a karan kanka, sannan kuma ka yi ihsani, ka kyautata ma bayi kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka ya yi maka. Da haka gwargwadon yadda Allah ya kyautata maka, kai ma ka riƙa yin ƙoƙarin ka ga ka kyautata ma bayin Allah. Shine wa ahsin kama ahsana Allahu ilai. Da haka aka ce wala tabghil fasada fil ard, kada ka yadda ka yi fasadi a bayan ƙasa, ka ƙi bin Allah, ka saba ma dokokin Allah, ka nemi kawai hankalinka ya koma duniya kawai. Saboda inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu fasadi. Allah ya maka ni'ima ka je kana saba ma Allah da wannan ni'imar. Allah ya baka dama ka nemi lahira da ita, amma ka watsar da damar ka koma kana neman duniya kawai da ita. Wannan duka fasadi ne a cikin al'umma. Da haka irin wannan shine abin da Allah yake ɗora ma a kai. Ka nemi lahira kuma ka nemi duniya, kuma duka ana nema ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ka roƙi Allah a duk lokacin da ka samu dama. Shi yasa masu manyan himma a rayuwa, su himmarsu gaba ɗaya tana komawa ne zuwa ga me za su samu a lahira. Saboda suna kallon duk abin da za su samu a duniya komi yawan shi ɗan kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Abin da suke hari shine me za su samu a lahira. Wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da ya yi ma manzon Allah hidima, ya yi ma manzon Allah hidima, manzon Allah ya ji daɗi, ya farin ciki, sai ya kira shi ya bashi wata dama, irin damar da ba kowa yake iya samun irin wannan damar a duniya ba. Manzon Allah ya ce mai, roƙi abin da kake so, faɗi abin da kake so gaba ɗaya, duk abin da kake so kawai ka faɗa. Wannan dama ce manzon Allah ne yake magana da shi. Sai ya ce, ya Rasulallah, as'aluka murafaqataka fil janna. Ina abin da nake roƙo shine in zama ina tare da kai a aljanna, maƙwabtaka da kai a aljanna nake nema. Manzon Allah ya tsaya ya sake jinjinawa, ya ce, awa gaira zalika, ba wani abu da kake nema kuma banda wannan, wani abu na duniya ko wani abu dai da zaka samu Tukwicin wannan abin? Ya ce ba ni da wani abu sai wannan, kawai shi nake buƙata. Manzo Allah ya ce a inni ala nafsika bi kathrati sujud. To ka taimaka min a kanka da yawan sallah, kai ka je ka lizimci yawan sallah da yawan sujjada, shikenan ka ban min sauran kenan. Wannan shine manufa babba da mutum yake nema a rayuwa. A ce an gama duk wannan hayaniyar ta duniya da bala'o'in da ake ciki da matsalolinta da ɓacin rai da baƙin ciki, yau ka gama gaba ɗaya, an tashi a ranar alƙiyama kawai ka shiga aljanna. Shine kawai manufa. Amma ka gama wannan hayaniyar, ka koma cikin kabari a yi hayaniyar cikin kabari da kai, sannan a tashi ranar alƙiyama kuma hayaniyar wuta ta biyo baya. Wannan duk abin da ka samu a duniya bai da amfani. Haka idan mutum ya sami irin wannan damar, ka tsaya ka roƙi Allah kuɓuta daga azabar Allah, sannan ka roƙi abin da kake buƙata na duniya wanda yake na halal, kuma ka roƙi Allah ya baka abin da zai zama maka sanadi na samun aljanna da shi. Domin kana iya roƙon abin da za a bakan a baka ya zama maka bala'i. Baka iya ƙididdige adadin mutanen da suka tashi suka roƙi Allah, Allah ya ba su mulki, kuma Allah ya ba su mulkin, kuma mulkin ya zama musu sanadin shiga wuta. Mutum nawa suka roƙi Allah, Allah ya ba musu arziki, kuma Allah ya musu arzikin, kuma arzikin ya zama musu sanadin shiga wuta. To haka duk abin da za ka roƙa, ka roƙi mai alkhairi a wurin Allah. Allah ya baka abin da zai zama maka alkhairi duniya da lahira. Ka roƙi Allah ya maka arziki, ya sa kuma arzikin ya zama alkhairi ne a gare ka a duniya, alkhairi ne a gare ka a lahira. Ka roƙi Allah ya maka ilimi, ilimin ya zama alkhairi ne a duniya kuma alkhairi ne a lahira. Ka roƙi Allah ya baka mulki, ya zama mulkin alkhairi a duniya kuma alkhairi a lahira. Duk abin da yake a duniya, komi yawan shi, in bai zama maka alkhairi a lahira ba, to asara ne. Rayuwar duniya gaba ɗaya, duk inda ake maganar duniya a Ƙur'ani, za mu ji Allah yana lissafa ta da cewa mata'un qalil, ɗan wata rayuwa ce, ɗan wani jin daɗi ne ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Shi yasa ana tashi a lahira, tunanin da za a fara yi ake kai da kawowa a kai, shin an yi wuni ɗaya a duniyan nan ko ba a wuni ba? Wuni ɗaya aka yi ko dai an ɗan yi wani ɗan awoyi ne aka wuce lahira? Qala kam labithtum fil ardi adada sinin, qalu labithna yawman aw ba'da yawm, fas'alil 'adin. Kwana nawa kuka yi a duniya? Wasu suna cewa anya ba kwana ɗaya aka yi ba, wasu suna cewa a'a, ba'da yawmin dai, wani ɓangare dai na wuni aka yi. Wannan ɗan zaman da aka yi a ce har an kwana ɗaya a duniya, an dai ɗan yi wani ɓangare na wuni. A dai sake komawa a tambayi masu iya ƙididdige abubuwa, masu irga, wataƙila za su gane awoyin da aka yi. Wannan duk wanda suka yi rayuwa fa mai tsawo a duniya kenan, suna ganin ta awa ɗaya ko awa 2, rabin wuni ko wuni cikakke aka yi. To duk abin da ka samu a haka za ka wayi gari kaga ya tashi kamar ƙyaftawar ido. Haka ka roƙi abu mai amfani mai albarka, sannan ka roƙi abin da zai zama alkhairi ga ‘yan uwanka musulmi a duk inda suke a duniya. Kada ka roƙan ma kanka alkhairi ka manta da ‘yan uwanka. To haka kuma kada ka manta da ƙasar da kake rayuwa a ciki. Ita ta fi komai buƙatar addu'o'in al'ummar da suke ciki. Allah ne yake kawo ma ƙasar ɗauki da agaji ta ɓangarori daban-daban. Amma duk wani bala'i da ya kamata ƙasa ta rushe a kan shi yana shafar ƙasar, amma Allah yana kawo mana agaji. Makirci na cikin gida daban, na waje daban.
Na baƙaƙe daban, na farare daban. Kuma Allah yana ba da kariya a kai. To in mutane ba su yadda da wannan ni'imar ta Allah sun ci gaba da godiya ga Allah kuma suna ci gaba da roƙon Allah kariya ba, to sai a wayi gari Allah ya cire kulawar shi a kai. To daga nan kuma ba a san ina ne al'amarin zai kasance ba. In kai kana ganin ka sha, ka kai shekaru, ka kusa tafiya, to ka bar 'ya'ya da jikoki, yanzu baka san ya rayuwarsu za ta kasance bayan baka ba. To addu'a tana da matuƙar amfani kuma akwai tsananin buƙatar ta musamman a waɗannan lokutan. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu kuma ya ba mu ikon yin abin da yake so ya yadda. Mun tsaya akan aya ta 109 wadda muna kanta, insha Allahu ta'ala za mu ƙarasa sai mu shiga aya ta 110 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadda kathirun min ahlil kitab, ma'ana kathirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin Ahlul kitabi, wadda law yaruddunakum min ba'di imanikum, suna fatan ko suna burin su dawo da ku, su riddar da ku bayan kun yi imani, ku koma kuffaran, ku zama kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hassada da take cikin zukatansu da suke yi gare ku, min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annabin Allah ne. Sai Allah ya ce fa'afu, ku yi afuwa, wasfahu, ku kau da kai, ku yafe, hatta ya'ti Allahu bi amrihi, ku jira har Allah ya zo da al'amarin shi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Mun ji ma'anar ayar darasin da ya gabata da kuma wasu daga cikin abubuwan da ayar take kunshe da su. Mun tsaya a ƙarshen magana dangane da shin wannan ayar an shafe ta ko tana nan, cewa da Allah ya fa'afu wasfahu, a yi afuwa a kau da kai. Daga baya kuma aka zo aka ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, aka ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini, an ba da dama a yaƙi, a yi jihadi. A nan kuma an ce fa'afu wasfahu, a yi afuwa, a yafe, a ƙyale su. Da haka da yawa daga cikin malamai suka ce wannan ayar ko wannan gabar ta fa'afu wasfahu an shafe ta da ayoyin da suka zo suna umarni da yin jihadi. Da haka duk ayoyin da suka zo suna umarni da jihadi sun soke hukuncin fa'afu wasfahu, kamar faɗin Allah maɗaukacin sarki qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, da kuma fa idan salakha al ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, da kuma udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Suka ce waɗannan ayoyin sun shafe fa'fu wasfahu. Da aka sai zama wannan tana cikin ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. An zo da ayoyi wanda suka fi alkhairi, su ne ayoyin da suka yi umarni a yi jihadi, domin wayancan suna umarni da a yi afuwa a yafe, waɗannan suna umarni da a ɗauki mataki. Sai suna nuna izza ga musulmi da kuma ɗaukaka ga musulmi Sai zama an zo da wanda suke khairun minha, wanda suka fi waccan alkhairi. Al-Imamu Ibnu Abi Hatim ya rawaito asar da isnadi sahihi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma, al-hibbu ibn al-hibb, masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah, shine taken da ake mai. Usama ibn Zaid radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu kanu ya'funa wa yasfahun. Manzon Allah da sahabbai sun kasance suna afuwa, suna yafiya, suna kau da kai anil mushrikin, dangane da mushrikai. Mana duk abin da ake musu suna kau da kai su yi afuwa kuma su yafe. Haka kuma suna kau da kai su yi afuwa akan ahlul kitabi, da mushrikai da ahlul kitabi, duk abin da suka yi musu suna aiki da waccan ayar, kama amarahumullah, ya ce kamar yadda Allah ya umarce su, inda Allah yake cewa fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Suna nan akan wannan aikin da kuma ɗabbaka waccan ayar. Sai ya ce manzon Allah yana tawili, yana fassara waccan ayar a aikace. Shi yasa duk abin da ake mai bai taɓa cewa a je a ɗauki mataki ba, bai taɓa cewa a fito ba, bai taɓa cewa a taro a je a kai hari ba, ba abin da ya taɓa yi. Fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. A haka suke tafiya. Yace ana nan hatta adina Allahu fihim bil qatl, har sai da Allah ya zo yayi izini da ayyaki, yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izinin yaƙi da shi da sahabban shi. Faqatala Allahu bihi min sanadidi Quraish. Allah ya kashe manya-manyan Quraishawa ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine abin da Usama ibn Zaid yake cewa. Da haka waccan ayar an yi aiki da ita, daga baya kuma aka zo aka yi umarni da jihadi. Da aka yi umarni da jihadi sai aka koma kan umarni da jihadi, aka aje waccan ayar. To wannan su ne da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi akan cewa waccan ayar an shafe ta. Shine ra'ayin Abdullahi ibn Mas'ud da Abdullahi ibn Abbas da kuma Abul Aliya da Imam Qatada da manyan manya daga cikin tabi'ai, duk sun tafi akan wannan fahimta. Duk da wasu daga cikin malamai, musamman fuqaha, su kuma suna tafiya akan cewa wannan ayar ba a shafe ta ba. Me yasa suka ce ba a shafe ta ba? Suka ce ayar tana nan a yadda take. Ai Allah ya ce fa'afu wasfahu, ku yi afuwa yafe, amma yaushe? Hatta ya ati Allah bi amrihi, har al'amarin Allah ya zo. To idan al'amarin Allah ya zo, ya shafa wannan ayar ne ko bai shafe ba? Bai shafe ba. Ayar dama an sa mata limit, an sa mata zuwa lokaci kaza, ku yi haƙuri daga nan zuwa lokaci kaza. Bana in lokacin kaza ya zo, to za a canza wancan umarnin kenan, sai zama ba shafe shi aka yi ba. Dama an ba da shi ne na wani lokaci, kuma aka yi aiki da shi zuwa lokacin da lokacin ya ƙare, kuma wani aikin ya zo sabo daban. Suka ce to ba shafe, babu nasko a ciki, domin shi nasko ana nufin a kawar da hukunci ne gaba ɗaya, a kawo wani sabon hukunci a maimakon shi. To shi dama asali da aka saukar da ita, an saukar da ita ne hatta ya ati Allahu bi amrihi. Da haka tana nan a matsayinta a yadda take. Za a yi aiki da ita ko ba za a yi aiki da ita ba? Na'am, za a yi aiki da ita. Idan aka samu kai a irin wancan halin da suka samu kansu, za a yi aiki da fa'afu wasfahu. Idan kuma aka samu kai a halin da za a shiga wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, za a yi aiki da shi. Da haka waccan bata shafa wannan ba. Hali ne da yanayi, kowanne za a yi a ɗabbaƙa shi a halin da al'umma suka samu kansu, a halin da yanayin da al'umma suka samu kansu. Da haka suka ce ba a shafe ta ba. Da haka a cikin ayar dai Akwai tsoratarwa da gargaɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ga duk wanda yake kauce ma umarnin Allah subhanahu wata'ala, musamman su waɗannan kafiran da suke fatan su mai da mutane zuwa ga kafirci bayan sun yi imani. Inda gargaɗin yake shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ya nuna ƙarfin shi da ƙudurar shi. Da haka dole ne ya zama wannan tsoratarwa ne ake yi ma duk wanda yake saba ma umarnin Allah. Gargaɗi ne ake yi ga duk wanda yake ƙoƙarin ya yi irin wancan aikin da waɗancan kafiran ahalul kitabi suke yi akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sani Allah yana da iko akan komai. Idan Allah ya ga dama zai ɗauki mataki a kansu tun a nan duniya kafin a je lahira. Da haka wannan shine abin da wannan ayar ta kunsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa aqimus sala.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus sala. Yanzu an dawo magana zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce kuma ku tsai da sallah. Magana akan tsai da sallah ta gabata da yawa a baya. A kiyaye dokokinta da ƙa'idojinta da sharuɗanta, sannan a kiyaye khushu'i a cikin sallar, a kiyaye ruku'u da sujjada, sannan a kiyaye karatun da ake yi a cikin sallah. Duka wannan yana cikin iqamis sala. Da haka Allah ya ce ku tsayi da sallah, wa atu zakata, sannan ku ba da zakka. Ku fitar da zakka ta dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta muku, ku fitar da zakka a cikinta. Da haka an yi umarni da tsayi da sallah, sannan an haɗa shi da ba da zakka, wanda galibi za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah yakan haɗa su guda biyu, aqimus salata wa atuz zakka. Shi yasa lokacin da waɗanda suka ƙi ba da zakka a lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu an, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da Sayyidina Abubakar ya haɗa rinduna, ake ce mai, ya za ka yaƙi mutane wayanda sun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah kuma suna yin sallah? Sayyidina Abubakar ya ce, wallahi duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah zan yaƙe shi. Duk wanda ya raba tsakanin zakka da sallah, to wanda ya cancanta a yaƙe shi, saboda ba sa rabuwa. Kenan duk sallar ka da za ka yi ta yi, ka yi ta yi, amma kuma ba za ka kana da abin da za ka fitar da zakka ba za ka fitar ba, to sallar ka tana cikin matsala. Ka raba tsakanin abin da Allah ya haɗa, ba sa rabuwa. Da haka in za ka yi sallah to zakka ta biyo baya. Shi yasa Allah yake haɗa su da cewa wa aqimus salata wa atuz zakka. In zai yabi muminai zai ce su ne masu tsayi da sallah, masu ba da zakka. To haka yake sifanta su a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce a tsayi da sallah kuma ku bayar da zakka. Sai ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk wani abu da kuka gabatar ma kanku na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku sami sakamakon shi a wurin Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir, lallai Allah yana ganin duk abin da kuke yi. Ba wani abu da za ku aikata wanda zai ɓoyi ga Allah subhanahu wata'ala, ba abin da Allah baya gani. Wannan ayar an kawo ta a nan bayan an kawo waccan ayar da ta yi magana akan umarni ga muminai da cewa a yi afuwa a kau da kai. Shi afuwa da kau da kai wa za ka yi ma? Wani za ka yi ma, aiki ne akan wani, alaƙarka ce da wani daga cikin halittun Allah. In ya yi maka abin da bai yi ba, abin da bai kyauta ba, ka yi mai afuwa ka kau da kai.
Bayan an yi umarni da abin da za ka yi na alaƙa tsakaninka da wani, to sai munasaba ta sa kuma to yanzu ba dawo da kai zuwa ga abin da yake alaƙa na karan kanka kai da Allah. Wancan fa'afu wasfahu ku da tsakaninku da bayi, wa aqimus salata wa atuz zakata kuma tsakaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai aka dawo da mutane zuwa ga wannan aikin na tsayi da sallah da kuma bayar da zakka, bayan an umarce su a ayar baya da su yi afuwa don kyautata alaƙa tsakaninsu da mutane. Kenan an kyautata alaƙa tsakanin bawa da bawa, sannan an kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Shine munasabar kawo wannan ayar bayan waccan ayar da ta gabata. Waɗansu malamai kuma suka ce a can an lizimta musu abin da zai zama salahi, gyaruwa da daidaita tsakaninsu da ‘yan uwansu bayi. A nan kuma an lizimta musu abin da zai gyara zukatansu, zai gyara ɗabi'arsu, ya gyara zuciyar bawa, shine sallah da zakka. Domin sallah tana tsarkake zuciya, sallah tana zama sababi na samun kaffara na zinuban bawa, ita kuma zakka tana zama sababi na samun tsarkin zuciyar bawa. Sai aka haɗa wa'annan guda biyu, samun gafara da kaffara da kuma sababin samun tsarkin zuciya a wuri ɗaya. Bayan can ka samu tsarkaka da kyautata alaƙa tsakaninka da halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a wuri ɗaya Allah ya nuna mana irin matsayin kafirai da adawar da suke yi ma muminai da kuma abin da suke fata kullum a cikin zuciyarsu su ne su mai da musulmi su koma kafirai. Sai Allah ya kawo mana magani wanda zai zama ya magance mana waccan adawar ta kafirai gaba ɗaya. Menene sababin da zai sa Allah ya taimake mu ya magance mana wannan adawar ta kafirai? Shine wa aqimus salata wa atuz zaka. Ku tsayi da sallah sannan kuma ku bayar da zakka. Da haka da tsayi da sallah da ba da zakka suna daga cikin asasi mafi ƙarfi waɗanda za su iya taimakon bawa, wanda za su iya taimakon al'ummar musulmi su samu nasara akan abokan gabarsu. Wannan yana daga cikin usulubi na ƙur'ani. Duk lokacin da Allah ya faɗi matsalolin al'umma, to idan aka kawo wani umarni a gaba, to wannan umarnin yana da alaƙa da warwarewar wannan matsalar. Yanzu an faɗa mana matsalar da muke fuskanta tsakaninmu da kafirai, shine suna fatar law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Shine babban abin da yake gabansu, shine ya za a yi su jefa al'umma zuwa ga ridda. Sannan kuma ga tsananin hassada da ƙiyayya da suke yi ma al'umma. To menene zai taimaka mana wurin samun maganin wannan matsalar? Shine wa aqimus salata wa atuz zaka. Ku tsayi da sallah sannan kuma ku bayar da zakka ga waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Da haka kun kyautata alaƙar ku da Allah, sannan kun taimaki ‘yan uwanku da kuke rayuwa da su ta hanyar ba su zakka da taimaka musu da yaye musu nau'i na damuwar da suke ciki na talauci a tsakaninsu. Da haka idan kun yi wannan, to wannan zai taimaka wurin samun kariya daga hassadar maƙiya da adawar abokan adawa wayanda suke fatan kullum ku a cikin bala'i. Allah ya sifanta mana su da cewa in tusibkum hasanatun tasu'uhum, duk wani abu mai kyau in ya same ku to sai ransu ya ɓaci. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha, amma da wani mummunan abu ya same ku za su yi ta murna suna farin ciki. To ya za ku kare kanku daga irin wannan abokin gaban wanda duk duniya ba abin da yake so ya gani irin sharri ya same ka? Duk duniya ba abin da yake bakanta mai rai irin ya ga alkhairi ya same ka. To shine wa aqimus salata wa atuz zaka. A tsayi da sallah, Ya zama an tsayu akan sallah, an mai da hankali akan ibada. Su ga mutane ana kiran sallah, masallatai na cika da al'umma, tsofaffi da matasa da yara, kowa na zuwa masallaci. To a duniya ba abin da yake ɓata musu rai irin wannan. Da haka Allah ya biyo baya da cewa a tsayi da sallah kuma a ba da zakka. Abin da suke tunanin za su ja ku su ruɗe ku da shi, su rinka ɗiban matasanku ana ba su kuɗi, ana ba su musu abubuwa don su bar harka addini su shagaltu da wani abu, to ku ba da zakkar dukiyoyinku domin ku kare al'umma daga wannan ɓangaren. Da wannan zakkar kuma za ku iya tsare mutuncin waɗanda ake jansu da kuɗi su kuma. Zaka da waɗannan abubuwan guda biyu gaba ɗaya za a samu kariya daga irin wannan kaidin da sharri na maƙiya da abokan gaba. Sai Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar ma kanku na alkhairi, kenan duk abin da kai aika da shi. Taqdim shine ka tura da wani abu wanda zai je ya jira ka kafin ka zo. To duk abin da kuka gabatar ma kanku, a nan sai Allah ya danganta abin da ka bayar da cewa kanka ka ba, kanka ka gabatar ma. Kenan Allah bai ce duk abin da kuka ba Allah ba, dan kan ma ka ji cewa kana bayarwa ne a wani wuri daban. Sai ce duk abin da ka gabatar ma kanka na alkhairi, sai ce tajiduhu inda Allah, za ku same shi a ajiye a wurin Allah. Sakamakon a wurin Allah za ka karɓa. Allah bai ce akwai wani annabi da za a wakilta za ka karɓi sakamako a wurin shi ba. Bai ce akwai wani mala'ika da aka wakilta in ka je lahira ka nemi mala'ika wani za ka sami sakamakon abin da ka bayar ba. Sai ce tajiduhu inda Allah, za ku samu abin a wurin Allah za a samu. Akwai wani garanti da za a baka sama da wannan? Ba ka da wani garanti a duniya da ya wuce wannan. Allah ya ce ka tura kawai, duk abin da ka tura kuma in ka je za ka same shi a wurin Allah. Bai alaƙanta abin da wani daga cikin halittun shi gaba ɗaya ba, sai ya mai da abin hannun shi, shine za a je a samu abin a wurin shi. Da haka naira ɗaya yanzu in ka tura ta a wurin Allah za ka je ka samu wannan naira ɗayan ranar alƙiyama. Duk abin da ka tura a wurin Allah za ka same shi. Shine wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Wannan wata irin kwaɗaitarwa ce Allah yake ma bayi, kwaɗaitarwa ƙololuwa, a ce duk wanda ka yi da duk abin da ka bayar, a ce ka samu Allah ranar alƙiyama za ka karɓi abinka. Kuma abin da ka bayar ɗin ba wai shi ne za a mayar maka ba. Allah ya faɗa maka in ka bayar ɗin me zai yi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Duk wanda ya ba Allah rance, kyakkyawar rance, Allah ya ce to Allah zai ninninka mai wannan rancen ninkin ba ninkin mai yawa. Shine fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Allah zai ninninka da yawa, ninki ba iyaka. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana karɓan sadakar ɗayanku da hannun shi, ya kuma ci gaba da haɓaka wannan abin da mutum ya bayar na sadaka. Ya ce yadda ka san ɗayanku yake samun ɗan maraƙin shi, yana kiwon shi ɗan ƙarami, yana ba shi abinci, yana kula da shi har ya girma, to haka Allah yake rainon sadakar bayi. Idan kai za ka iya rainon ɗan maraƙi a shekara ɗaya ko biyu ya zama bijimi wanda babu irin shi, to me kake tunani da abin da Allah zai raine shi na ɗaruruwan shekaru ko dubunnan shekaru?
Me kake tunanin zai zama? Da haka wannan shine wa ma tunfiqu wa ma Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
قدموا.
Shi yasa a wata ayar mai shigen irin wannan da Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, sai Allah ya ce huwa khairan wa a'zama ajra. Wannan shine mafi alkhairi kuma mafi girman sakamako a wurin Allah subhanahu wata'ala. A ce ka gabatar da wani abu yana can yana jiran ka a lahira kafin ka zo. Haka duk abin da kuka gabatar, wannan zai zama an ba ku garanti cewa abu ne wanda babu gara babu zago, ba abin da zai same shi. Saboda me? Saboda yana wurin Allah, za a samu sakamakon shi a wurin Allah ranar alkiyama. Shine ma'anar wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Sai Allah ya sake kawo wata kwaɗaitarwar da kuma tsoratarwa, ya ce inna Allah bima ta'maluna basir. Lallai Allah yana kallon duk abin da kuke yi, masu yin sallar da masu yin zakka da masu gabatar da wani abu don kawunansu saboda su samu ranar alƙiyama, babu wanda Allah baya kallo. A wuri ɗaya kuma Allah yana kallon wanda ya ce su yi suka ƙi, yana kallon su, yana kuma sane da abin da suke yi. Kamar yadda ya ga masu yin kuma ya karɓi abin da suka yi, ya kuma aje musu, kuma ya yi alkawarin in sun zo za su karɓa, to haka kuma yana kallon waɗanda suka ƙi ɗin. Kuma yadda yake kallon su, ya yi alkawarin su ma za su zo su same shi, kuma ya yi alkawarin kowa zai saka mai da gwargwadon abin da ya yi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da kai shine inna Allah bima ta'maluna basir. Allah yana kallo, ba wani abu da yake koyuwa daga ganin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa a wani wurin ya ce wallahu basirun bima ta'malu. Allah yana kallon duk abin da kuke aikatawa. Ka aikata alkhairi in ka ga dama, Allah yana kallo. Ka aikata sharri in ka ga dama, Allah yana kallo. Cewa Allah yana kallo kawai ya gani shikenan magana ta ƙare? To kai ma ka san an ce ma ana kallon ka, to dole akwai abin da zai biyo bayan kallon. Akwai ranar da za a tsayar da kai akan hisabin wannan abin da aka ganka kana yi. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Abin da kai a gaban Allah yana kallon ka, sannan ya sa mala'ikun shi gaba ɗaya suna rubuta duk abin da ka aikata, sannan kuma zai tsayar da kai a gaban shi ya sa gaɓoɓin jikinka su rinƙa faɗan duk abin da suka yi da kansu. Shi yasa ba wanda yake cikin haɗari a rayuwa irin ɗan adam. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Su ne kawai za su kuɓuta daga wannan asara. Ana kallon ka kuma ana ɗaukan abin da kake yi kuma ana rubutawa, kuma za a sa gaɓoɓinka da kansu su yi magana, kuma har ila yau kana nan kana bijire ma abin da aka ce ka yi. Mana kana da shirin fuskantar irin wannan hisabin a gaban Allah a ranar alƙiyama. Da haka Allah ya rufe da cewa inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. A nan Allah maɗaukacin sarki ya faɗi cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da kuka gabatar ma kawunanku. Yaushe ne mutum yake gabatar ma kanshi aiki, ya tura aiki? A lokacin da yana raye. Daga lokacin da mutum ya mutu, maganar kuma ya gabatar ma kanshi wani abu na aiki ya riga ya ƙare. Da haka aikin da ake nufi da wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da yanzu kana da rai, kana da lafiya, kana da ikon yi, ka samu ka yi shi kafin lokacin da wannan damar za ta zo ta yanke. In damar ta yanke, ba kuma abin da ya rage.
Idan ka riga ka mutu, komai ya tsaya kenan. Abin da ka riga ka gabatar ɗin shine kawai zai rage maka a rayuwa. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce a nan da aka ce wa aqimus salata wa atuz zaka, ku yi sallah ku yi zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, suka ce ana nufin sauran ayyuka na tatawwu'i, na nafilfili, sune wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Duk wani aiki na nafila da za ka yi don ka samu lada a wurin Allah, don kai makanka tattali ranar alƙiyama, to ya shiga cikin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair. Waɗansu kuma suka ce a'a, wancan duka am ne, kowane aikin alkhairi ka gabatar ma kanka, tajiduhu inda Allah, sawa'un aikin alkhairin na farilla ne ko aikin alkhairin na nafila ne, to wannan sakamakon shi zaka samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya yi tambaya, ya ce ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malihi? Shin a cikinku wane ne dukiyar magadan shi suka fi soyuwa a wurin shi fiye da dukiyar shi? Mana ya fi son dukiyar magadan shi fiye da yadda yake son dukiyar kanshi. Sai suka ce ya Rasulallah, ai kowa a cikinmu ya fi son dukiyar shi fiye da dukiyar magadan shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da amsa, sai ya ce ma in fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Manzon Allah ya ce dukiyarka wadda za a lissafa ta a matsayin dukiyarka ita ce wadda ka gabatar, wadda ka tura lahira, wannan ita ce taka. Duk wadda kake riƙe da ita kuma a hannunka ita ce ta magadanka. Da haka kana tu yanzu akwai abu biyu a hannun mutum, akwai dukiyar shi, akwai ta magada. Ya danganta da me ya ɗiba a ciki ya tura, wannan shine nashi. Abin da ya bari kuma yana mutuwa, daga lokacin da aka zara rai a jikin ɗan adam, duk abin da ya bari sunan shi na magada. Ko an raba ko ba a raba ba, dama Allah ya riga ya raba, kowa kawai a zo a yanka ne a ce nan na wane, nan na wane. Amma yanzu yana mutuwa, ana cire rai a jikin shi, dukiyar gaba ɗaya ta zama ta magada, yanzu bai da ko sisi a ciki. Shine wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, anan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake fassarawa a wannan hadisin. Haka abin da ka bayar na dukiya wannan shine naka, wanda ka bari kuma shine na magada. Haka ko nawa kake da shi a aje yanzu sunan shi na magada. Duk kuma wanda ka tura, ko miliyan nawa ka tura, to wannan shine naka, shine rabanka a cikin dukiyar. Shine ma'anar wa ma tuqaddimu li anfusikum da manzon Allah ya fassara wannan ma'anar a wannan hadisin. Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari a sharhin wannan hadisin yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarka ita ce wadda ka tura, wadda ka bari kuma ita ce ta magada, saboda waccan wadda ka tura ɗin ita ce za a danganta zuwa gare ka kana raye da bayan ka mutu, duka a matsayin dukiyarka za a lissafa shi. Ya ce amma ta magada ita kana mutuwa ta tashi daga kanka ta koma ta magada. Shi yasa dukiyarka gwargwadonta gwargwadon abin da ka tura za a ce naka ne. In gida ka bari waƙafi, za a ce wannan waƙafin wane ne. Kana raye da bayan mutuwarka duka za a danganta wannan dukiyar zuwa gare ka. Amma in baka yi waƙafi da shi ba fa, kana tafiya za a mai canza kuma yanzu gida ya zama na wane, wane ne ya gada, ko ya zama na wance, wance ce ta gada. Da haka duka wannan yana tabbatar mana da cewa abin da ka tura ɗin dai shine naka asali, wanda ka bari kuma ba zai amfane ka ba. An rawaito daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an.
Amin.
Wata rana ya zo wucewa ta makabartar Baqi'ul Gharqad da a Madina, sai ya kalli kabarin da kabarurrukan da suke ciki, ya ce: "Assalamu alaikum ahlad diya, sallama ta tabbata a gare ku ya ku ma'abota wannan gida." Gidan me kenan? Gidan jiran alƙiyama kenan, ba wai gidan gaskiya da ake cewa ko kabari. Ai ba gidan gaskiya ba ne, gidan jira ne. Gidan gaskiyan yana nan sai daga baya tukunna. An ce wane ya riga mu gidan gaskiya, ya riga mu je gidan jira, to zai je ya jira a tashi a gane gidan gaskiya. Don haka a nan da Umar ya musu sallama sai ya ce: "Akhbaru ma indana anna nisa'akum qad tazawwajna." Ya ku mutanen da suke cikin makabartan nan, labarin mu da yake wurin mu wanda ya shafe ku shine muna sanan muku matan ku duk sun yi aure. Matan ku an riga an aure su. Wa durukum qad sukinat, gidajen ku kuma an riga duk an samu masu zama, an samu mazauna sababbi, yanzu sun canji gidajen. Wa amwalukum qad qussimat, dukiyoyin da kuka tara kuma wannan aikin ba dare ba rana, ana kasuwa, ana ofis, ana buge-buge, ya ce to dukiyoyin duk an raba, kowa ya kwashi raban shi, an gama kenan. Matan sun watse, kowa ya kwashi na kwasa. Sannan gidajen masu zama sun shiga, sannan dukiyar kuma an raba, kowa ya kwashi raban shi. Shine abin da Umar yake faɗa ma mutanen Baƙi suna kwance a cikin makabarta. Sai ya ce fahatafahu hatif, kai tsaye sai Umar ya ji wani sauti ana magana. Akwai hawatif da ake cewa ko hawatif da an fi yawan samun irin waɗannan hawatif ɗin. Akwai hawatiful jin, akwai hawatif na maganganu, kawai ka ji ana magana ka rasa daga ina wannan maganar take zuwa. Al-Imamu Ibnu Abid Duniya yana da littafin da ya rubuta akan alhawatif, irin waɗannan ƙazayan da suke faruwa na hawatif. Da aka Umar sai ya ji irin wannan hatif ɗin, ka ji magana amma baka san daga ina maganar take ba, ba kuma ka ganin kowa da zaka ji cewa daga nan maganar. Shi yasa ake ce ma handset hatif ko a Larabci hatif kenan, saboda kana jin magana baka ganin wanda yake magana. Sai Umar ya ji magana kai tsaye, sai ya ji an ce: "Yabna al-Khattab, ya kai Umar ɗan Khattab, akhbaru ma indana anna ma qaddamnahu wajadna." Mu kuma labarin da yake wurinmu, abinda muka gabatar muka aika lahira mun same shi, abubuwan da muka tura mun samu. Wa ma anfaqnahu faqad rabihna, duk abinda muka ciyar na dukiyarmu mun ga riba, mun ci riba, riba ta samu, ciniki ya kai, an samu riba. Sai ce wa ma khallafnahu faqad khasirna, abubuwan da muka bari kuma a nan duniya, to wannan gaba ɗaya asara ne, mun yi asararsu. Da mun sani da ba mu bar su ba kenan, mun bar asara. Da haka wannan shine labarinmu. Da haka an tattauna tsakanin na duniya da na lahira, kowa ya kawo labarin da yake gani. Mahallu shahid a ciki shine wa anna ma qaddamnahu faqad wajadna, abubuwan da muka gabatar, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, suka ce to mun same shi, mun gani tabbas, mun ga haƙiƙa. Wannan wanda suka gani kenan, suka je suka gani, suka ga tabbas, sun tabbatar wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, inna Allah bima ta'maluna basir. Shi yasa Ibn Abul Atahiya rahimahullahu ta'ala yake faɗan wannan a wasu baituka nashi da yake cewa: "Is'ad bi malika fi hayatika innama Yubqi al-fata yubqi wara'aka muslihun aw mufsidu, wa idza tarakta li mufsidin lam yubqihi, wa akhu as-salahi qaliluhu yatazayyadu, wa in istata'ta fa kulli nafsika warithan, innal muwarritha nafsahu lamusaddadu. Yace abin da nake kiranka da shi shine is'ad bi malika fi hayati, ka tsaya ka amfana da dukiyarka lokacin kana rayi, ka amfana da dukiyarka a lokacin rayuwarka. Inna ma yabqi wara'aka ko yubqa wara'aka muslihun aw mufsidu. Kuma in ka bari baka amfana da dukiyar ba, bayan mutuwarka waɗanda za ka bari, waɗanda kake tunanin za ka bar musu gadon dukiyar, mutane biyu ne kawai, muslihun aw mufsidu, ko dai mutumin ƙwarai ko mutumin banza. Shi ne kawai cikin wanda za su gada, ko dai mutumin banza ya gada ko kuma mutumin kirki ya gada. Sai ce wa idza tarakta li mufsidin lam yubqihi, in ka bar mutumin banza kuma ba abin da zai bari na dukiya. Kana tunanin wai ya zauna saboda kana tausayi shi ya samu abin yi, yana zuwa hannun shi zai rusa dukiyar ya karar da ita, saboda dama mufsid ne, lalatacce ne, mutumin banza ne, a lalataccen zai lalatar da kuɗin. Sai ce wa akul salahi qaliluhu yatazayyadu. Amma in mutumin ƙwarai ne kuma ka bar ma dukiya, shi kuma bai da buƙatar sai ka tara mai tarin dukiya. Mutumin nagartacce na ƙwarai, komi ƙanƙantar abin da yake da shi, zai san yadda zai bunƙasa abin shi ya gudanar da shi rayuwar shi ta tafi daidai. Daka baka buƙatar mutum na ƙwarai nagartacce sai ka ɓata lokacinka akan dole sai ka tara mai, sai ka bar mai kaza. Da ɗan kaɗan zai gudanar da rayuwar shi. Sai ce wa in istata'ta fa kulli nafsika warithan, in dai zaka iya, to ya zama kai ne ka gaji kanka da kanka, kai ka gaji dukiyarka da kanka, ka kwashe abinka ka kai can inda zaka je ka same ta. Kai ka gaji kayanka kenan, ba wani ka ban ya gada ba, kai ka tura kuma ka bi ta daga baya. Ba ya gada kenan? Kai ka gada dukiyarka da kanka. Innal muwarrisa nafsahu la musaddadu, ya ce lallai duk wanda shi ya gaji kanshi da kanshi, to wannan ya samu daidaituwa a hanya madaidaiciya. Amma duk wanda bai gaji kanshi ba ya bar gado, to ko dai ya bar mana banza ko ya bar mana ƙwarai, kuma kowanne ga halin da zai samu kanshi a ciki. Da haka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, duk abin da kuka gabatar ma kanku na alkhairi za ku same shi a wurin Allah subhanahu wata'ala ranar alƙiyama. Da haka wannan ayar tana kwaɗaitar da mu akan ayyukan alkhairi, sannan a wuri ɗaya tana nuna mana shagaltuwar bawa da ayyukan ibada, musamman sallah da taimakon bayi ta hanyar zakka. To wannan abin yana sa bawa ya samu agaji da taimako daga wurin Allah, ya ba shi kariya daga duk wasu mahassada da abokan gaba a rayuwa. Daka wannan sababi ne na samun wannan kariyar a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Daka Allah ya kwaɗaitar da mu akan ayyukan alkhairi, kuma ya jawo hankalinmu da nuna mana amfani da alkhairin abin, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, sannan kuma yayi mana gargaɗi akan kauce ma wannan hanyar, inna Allah bima ta'maluna basir. Haka wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da wannan aya ta kunsa. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
Akwai wanda ya tura 50,000, wai waƙafi ne wa shi da iyayen shi da suka rasu.
To, masha Allah, to har yanzu dai maganar batir ko an sake samun ƙari. Akwai wani bawan Allah da ya tura naira 50,000 a.
A matsayin waƙafi da shi da iyalan shi gaba ɗaya, da matar shi da 'ya'yan shi, ya zama wannan wani waƙafi ne ya sanya musu hannun jari a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya amfane su gaba ɗaya da wannan al'amari da ya yi, ya kuma sanya ya zama sanadi na samun na kuɓuta daga azabar Allah da kuma samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai mutane guda uku su ma wanda suka tura naira 5,000 5,000. Sannan akwai guda uku da suka tura naira 1,000 1,000. Sannan akwai mutum ɗaya da ya tura naira 2,000. Sannan kamar yadda muka gani jiya, bayan yin ruwa an samu matsala a rufin sama saboda matsalar da kwanon wurin yake da shi. To an yi shirin za a yi gyaran wurin, za a yi aikin wurin. An samu wani bawan Allah wanda Malam Abdullahi Tsoho, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ji kan iyayen shi, ya kuma buɗaɗa arzikin shi, ya biya wannan estimate ɗin da aka yi na 481,000 wanda za a gyara wurin da ya samu matsala a sama. Sannan duka waɗanda suka ba da gudunmawa, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinsu, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wurin hidima da kuma taimako akan addini, su ci gaba da gabatar da abin da za su je su gada a ranar alkiyama. Waɗanda suke da niyya ba su da abin da za su iya yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, saboda kyakkyawan niyyar da suke da shi, Allah ya buɗa musu hanyoyi na alkhairi. Allah ya ba su hanyoyin da za su samu abin da za su yi aikin alkhairi da shi saboda kyakkyawan niyya da suke da shi. Waɗanda ba su da niyyar, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su kyakkyawan niyya, domin kyakkyawan niyya ita ma wata ibada ce da mutum zai rinka samun lada a kanta. Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya ba mu ikon yin abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wallahu alam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين يا رب.